من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a wannan lokaci, a wannan wuri mai tarin albarka, don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Sannan muna roƙonsa ya sa mu yi aiki da abin da muke karantawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu da muke gabatarwa, musamman na wannan wata mai tarin albarka. Tare da watan yana mana bye-bye, kuma ƙarshen su daman nan ne aka fi samun alkhairi mai yawa. Da aka fatan mu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala karɓi duk abin da muke gabatarwa. Sannan muna roƙa ba wannan ƙasa ta mai albarka zaman lafiya da kwanciyar hankali a koda yaushe, a duk inda muke majalisi, saboda zaman lafiyar ƙasarmu ita ce zaman lafiyarmu, kuma shi ne zai bayar da duk wani abin da ake so a yi na addinin Musulunci. Domin idan ƙasa ba lafiya, addini ma ba zai yiwu ba. Da haka har kullum muke fata ma wannan ƙasa da alkhairi. Idan ban manta ba, jiya mun tike ƙarshen aya ta 7 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau da yardan Allah za mu dora kan aya ta 8. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am. Wannan aya ita ce farkon ayoyin da suke magana akan munafukai. Kamar yadda muka faɗa a farko, sura ta yi magana akan abin da ya shafi muminai a ayoyi guda uku zuwa huɗu, kafurai kuma ayoyi guda biyu, sannan kuma munafukai wajen ayoyi guda 13. Allah ta'ala sai ya fara da wannan aya, faɗinsa: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Daga cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda yake cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar ƙarshe. Allah ta'ala sai ya karyata su, ce wa ma hum bi mu'minin, su kam din ba su yi imani ba, ƙarya suke. A Nan kaga Allah ta'ala a wurin muminai sai ya kama sunansu, ya ambaci sunansu, wato a farkon suratul Baqara Allah ta'ala ya ambaci sunayen wanda suka yi imani, wanda suka yi imani da gaibu, sannan kuma suka yi imani da abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da aka saukar kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma aka siffanta su da almuttaquna. Kaga wannan siffofin sun fito fili. Kafurai Allah ta'ala ya ambace su da sunan kafirci. Kafurai aka ambace su da sunan kafircinsu. Su ko munafukai sai Allah ta'ala ce wa minan nasi, domin aka ce annas wato kawai mutum ake nufi nan, kamar wato kai da ganin wato jinsin ayyukan da suka yi ne ko kuma yanayin da suke, shi yasa Allah ta'ala wato kawai ce daga mutane, wasu mutane, kuma an san ko su waye, an san su sosai. Amma Allah ta'ala dan kada ma ya darajta su, dan kada wato a ɗauke su da wani mahimmanci, sai Allah ta'ala yake ambaton su, ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, wato mai yaqulu, akwai wanda yake cewa amanna billahi wa bil yawmil akhir. Kaga suna cewa sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Daman ba su ce sun yi imani da Annabi ba, a'a, amanna billahi wa bil yawmil akhir, sun yi imani da Allah sannan kuma da ranar ƙarshe. Nan take Allah ce wa ma hum bi mu'minina, su din ba su yi imani ba, ƙarya suke. Da kamar yadda muka faɗa dama, wato wannan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ne zuwa Madina, wannan abun ya faru tsakanin wato wannan manyan ƙabilu guda biyu na Larabawa, Aus da Khazraj, wato daga cikinsu ne, inda shugabansu dama shine Ibn Salul, shine shugabansu, kamar yadda Abdullahi bin Salam shine shugaban Yahudawa, shi ma Ibn Salul aka yake shine shugaban wato Ausu da Khazraj. To sannan kuma baya ga haka su ma Yahudawan suna ƙarƙashin wannan ƙabilun, tunda ƙabilun su ne asalin 'yan ƙasa. Su Yahudawa dama duk inda suke 'yan kama wuri zauna ne. Ƙarƙashin wannan ayar Imam Ibn Kasir yake cewa annifaq huwa izharul khair wa israrul shar. Munafici shine bayyana alheri, sannan kuma shine ɓoye sharri a cikin zuciya. Yace wa huwa anwa'un, yana da nau'uka daban-daban. I'tiqadi, wato nau'i na i'tiqadi shine mummuna. Wa huwa alladhi yakhludu sahibuhu fi an-nar, shine zai dawwamar da ma'abocin cikin wuta. Wato wanda yake da i'tiqadi, wato ya ɓoye kafirci a zuciyarsa ya bayyana musulunci, to wannan shine i'tiqadi, wato abin da ya kudurta a zuciyarsa kafirci, abin da ya bayyana a harshensa kuma shine musulunci. Da haka wato ya zanto nifaqul i'tiqadi, to wannan zai dawama a cikin wuta. Amma akwai na ayyuka, aiki, ayi aikin munafunci, to wannan sai zanto wato kaba'ir daga cikin zunubai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamatul munafiq salasa, idza hadatha kadhaba, aga aiki kenan, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, wa idza khasama fajara. To kaga duka wannan ayyuka ne. To idan mutum yayi ɗaya daga cikin su, ya zanto mai sabo daga cikin kaba'ir. Amma duk wanda ya kudurta Kafirci a zuciya ya bayyana imani a baka, to wannan shi zai dawo a cikin wuta. Amma shi wannan wanda ya aikata wa'annan ɗaya daga cikinsu, to ana ƙauna Allah ta'ala zai yafe masa. Mala yake cewa wa inna ma nazalat sifatul munafiqina fi suratul Madina. Siffofin munafikai kakaf ɗinsu sun sauka, sun wato sun an saukar da su a cikin surorin da suka sauka a Madina. Li'anna Makkata lam yakun fiha nifaqun, saboda ita Makka wato bai kasance munafunci a cikin ta ba, daga musulmai sai kafirai. Bal kana khilafuhu minan nasi man kana yadhharu al-kufr mustakrihan, wato daga ciki akwai kafirai da suke bayyana kafircin su ta dole. Wa huwa fil batin mu'min, kuma a zuciya kuma mumini ne. To kaga wannan ba munafiki ba ne ba, akasin wancan. Shi wanda ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci shine munafiki, amma wanda ya bayyana kafirci ya ɓoye musulunci a zuciya saboda tsoron kafirai, wannan Allah ta'ala ya yaba da shi. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ta'ala ce face fa wanda aka tilasta shi amma kuma zuciyarsa tana cike da imani, to wannan babu laifi. Falamma haja Rasul sallallahu alaihi wa sallam ila al-Madinati, lokacin da annabi hijira zuwa Madina, wa kana biha al-ansar min al-Aus wal Khazraj, ya kasance wato ansar wato su ne mutan Madina, min al-Aus wal Khazraj, wato daga wannan kabilun guda biyu manya na Larabawa. Wa kanu fi jahiliyatihim ya'buduna al-asnam, sun kasance wato a zamanin jahiliya suna bauta wa gumaka ala tariqatil mushriki al-arab, a bisa tafarkin da mushrikan Larabawa suka saba bauta ma gumaka. Wa bihal yahudu min ahli al-kitabi ala tariqati aslafihim, kuma haka nan su ma Yahudawa suna kan hanyar wato irin hanyar tasu. Wa kanu salas qaba'il, sun kasance kabilu guda uku su Yahudawa. Banu Kainuka'a khulafa'u Khazraj, su Banu Kainuka wato sun bi Khazraj, wa Banu Nadir wa Banu Quraiza khulafa al-Aus. Su kuma wannan manyan kabilu guda biyu na Yahudawa, su kuma sai suka mara wa Ausu baya. Falamma qadama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madinata, lokacin da annabi ya zo Madina, wa aslama man aslama min al-ansar, suka musulunta daga cikin wato mutan Madina, min kabilatai Aus wal Khazraj, daga cikin wa'annan kabilun guda biyu. Wa qalla man aslama min al-yahud, kaɗan ne suka musulunta a cikin Yahudawa, illa Abdullahi bin Salam, wato Abdullahi bin Salam ne kawai, radiyallahu anhu. Wa lam yakun idh zaka nifaq aidan, shi kan bai kasance yayi munafunci ba. Li'annahu lam yakun lil muslimina ba'da shawkati takhafu, wato saboda a wannan lokacin babu wani tsoro da ake gudu. Bal qad kana alaihi salatu wassalam wadi'ul yahudu wa qaba'il kabiratin min ahya'il arab hawali al-Madina, wato akwai sauran ƙauyuka ma wanda suke a Madina, dukansu suka bi. Falamma kanat waqa'at Badar al-uzma, lokacin da aka yi yaƙin Badar babba, wa azhara Allah kalimatahu, Allah ta'ala bayyana kalmarsa, ya ɗaukaka kalmarsa, wa a'la al-islam wa ahlihi, ya ɗaukaka musulunci da mutanensa. Qala Abdullahi bin Ubay bin Salul, to kaji lokacin da oga zai magana. Wa kana ra'san fil Madinati, ya kasance shi shugaba ne a Madina. Wa huwa min al-Khazraj, ya fito daga kabilar Khazraj. Wa kana sayyidu ta'ifatayn fil jahiliya, kuma shine shugaban wa'annan ɓangarorin na Laraba duka. Wa kanu qad azamu ala an yamlikuhu alayhi, wato sun kusa su sanya shi ne ma gaba ɗin shugaba gaba ɗaya na ƙasar, ma'ana wato hadda Yahudawan. Wa ja'ahumul khairu wa aslamu, Sai alheri ya zo musu, zuwan annabi kenan, sai suka musulunta. Washtagalu anhu, sai suka ƙyale shi. Fa baka fi nafsihi min al-islam wa ahlihi. Falamma kanat waqa'at Badar, qala, sai yake cewa hadha amrun qad tawajjaha fa azhara ad-dukhul fil islam wa dakhala ma'ahu ta'ifatun mimman huwa ala tariqatihi wa nahlatihi. Wato sai suka shiga cikin addini tare da jama'ansa, amma kuma ta munafunci. Wa akharuna min ahli alkitabi, wasu kuma daga cikin mazuwa littafi suka karɓi musulunci, amma kuma a baka. Wa min thamma wajada nifaq, to a nan ne fa ka samu munafunci fi ahli almadinati wa man hawlaha min al-a'rabi, na daga cikin Madina da wanda suke gefen Madina. Fa amma al-muhajiruna falam yakun fihim ahadun, amma duka wanda suka hijira daga Makka ba a samu ko ɗaya daga cikin wanda ya zanto munafiki ba. Li'annahu lam yakun ahadun yuhajir mukrihan, saboda babu wanda ya hijira akan wai baya son hijira, a'a, bal yuhajiru wa yatruku malu, bari ma dai suna yin hijira suna barin dukiyoyinsu da 'ya'yansu da gonakinsu da gidajensu, saboda menene? Kwaɗayin abin da za su samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa suka yi hijira. To shi ne wannan aya sai ta sauka, minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Sai ta bayyana wato wannan munafunci, kuma su ne Allah ta'ala saukar da sura a kansu, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sannan kuma Allah ta'ala saukar da aya, minan nasi man yaqulu amanna billahi bil yawmil akhir. To kaga Allah ta'ala sura su kutum ya saukar a kansu, wato idza jaa kal munafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu, sai su rinka cewa nashhadu, muna shaidawa, innaka, lallai kai, la rasulullah, wallahi kai manzon Allah ne. To kaga abin da suke faɗa, amma kuma fa a baki ne. To kaga wannan shine aslul nifaq. Sai Allah ta'ala ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wato yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, wama yakhda'una illa anfusahum. Sai Allah nan ma ya maida musu martani, ya ce ba kowa suke yaudara ba face kawunan su, ma yash'urun, ko ba sani ba. Yukhadi'una kalma ce ta alkhida'a, wato yaudara ko zamba cikin abinci, shine al-mukhada'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-qital khid'atun, wato yaki dan zamba ne. Idan ka iya wato zamba, yanzu zaka ci nasara a wurin yaki. Amma idan baka, bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin irin dabarun yaki, wato yaki dan dabara ne, ba wai ƙarfin kaɗai ake so a nuna ba. Farko sai an samu wasu dabarbaru da za a nuna. Na daidai akwai irin tauriya, za a je ta gabas a ce yamma za a je, da sauran al'amura wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta nuna wa sahabbai, kuma duka karantarwa ne. Wannan yukhadi'una ya zanto wato yaudara suke yi, su suna yaudaran Allah sannan kuma da wanda suka yi imani. To nan kuma ba a kawo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Suna yaudarar Allah, suna yaudarar mai muminai. Malamai suke cewa abin da yasa ba a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda an kawo Allah, yukhadi'una Allah, ai shikenan. Wato idan aka kawo Allah to manzo yana nan. Wani lokacin kuma idan aka kawo manzo to Allah ya shiga. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wa man yuti Allah, man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda yawa annabi biyayya to Allah ne yawa biyayya. Kaga abu guda ne.
Nan ma suna yaudarar Allah da manzo ake nufi, amma kuma Allah ta'ala ya ce ba kowa suke yaudara ba illa kansu kaɗai. Akwai inda Allah ta'ala ke cewa yawma yab'athuhum Allahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay'in ala innahum humul kadhibun. A ranar da za Allah ta'ala zai tayar da mutane gaba ɗaya, sai su yi ta rantsuwa, kama yahlifuna lakum, kamar yadda suke rantsuwa a duniya suna gaya muku su musulmai ne, wa yahsabuna annahum ala shay'in, suna zato su din suna kan wani abu, ba sani ba an je wurin gaskiya. Ala, Allah ta'ala ce ku saurara, innahum humul kadhibuna, lalle wa'annan su ne makaryata. Akwai inda Allah ta'ala yake ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wato a cikin suratul nisa wannan ayat. Innal munafiqina, lalle munafikai, yukhadi'una Allah, wai suna yaudarar Allah, wa huwa khadi'uhum, shi kuma Allah yana maida musu martanin su. To haka nan nan ma yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Wannan yaudara da suke gani kamar yaudara ne, Allah ta'ala alimun ne bima fis suduri, wato Allah ta'ala kafin ma a yi duk abin da za a yi ya san haka za ta kasance, domin duka jarrabawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baro Makka inda ake da ɓangarori guda biyu kaɗai, ya tayar da shi ba cikin daɗi ba, sannan kuma ya kawo shi wurin da yake da kuma ɓangarori guda uku. Kaga al'amura sun ƙaru. Wannan ba komai ba ne, Allah ta'ala yana yin haka ne domin ya ɗaukaka musulmi da musulunci. Allah ta'ala yana yin abubuwa wani lokacin ɗan ƙaramin abu don ya ɗaukaka musulunci. Wato kai a tunaninka ma sai ga wannan abun bai ma ba ma yadda za a yi magana shi ko ya taimaka wa musulmi. Kai ka ɗauka taimaka wa musulunci wato sai hanya wadda ke a fili ko hanya ta ƙarfi, amma ba haka ba ne ba. Yanzu kalli abin da yake faruwa a duniyan nan a yanzu. Wata gaba 'yar ƙarama ta zanto ta yaɗu a duniya, kuma wasu suka hange ta a matsayin mai ɗaukakar musulunci. A nan ƙasar Algeria, wani yana sallah sai ga wata 'yar mage ta zo ta hau kansa, tana shinshina fuskarsa, yana karatu kuma bai komai ba har ta sauka. Wasu yadda suke fassarawa, wato Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci ne a nan ta hanyar, wato kafurai suna cewa addinin musulunci addinin ta'addanci ne, addinin tada tarzoma ne, addinin rashin zaman lafiya ne. To sai Allah ta'ala ya nuna shi addinin musulunci shi ne zaman lafiya a duniya. Gashi har dabba ta samu 'yancinta a wurin mai karanta Alkur'ani yana sallah, wato ta samu aminci, ta aminta, wato tana cikin kwanciyar hankali. To kaga asalin al'amarin, wato wanda ya nuna shi ba wai ya nuna don wani abu ba, don ba ma nuna shi akai, a sallan ne kawai ake nunawa. Sai kuma aka zo kan wannan gaba, sai ga mage ta zo ta hau, Allah ta'ala sai ya turo ta. Kuma ɗabi'a ne na mage, in kana da mage ta san ka, ba inda ba ta hawa a jikinka. To la'alla wannan limamin, duk inda masallaci yake, yawanci yadda aka san masallaci za a gidan liman. To liman yana masallacin, wataƙila yana da mage. To sallar dare kuma lokacin yawon mage, inda da rana ne mage tana kwance a gida, lokacin kuma dare kaga mage ba ta zama, sai dai ta dinga yawo. To kaga ta iya duk abu ne mai yiwuwa magen kawai ta zo, shi ne mai ita, kuma ta zo wurinsa tana zagaye-zagaye har ta hau kansa, duk abu ne mai sauƙi. To amma Allah kuma so yake fitar da wani abu daban. Wannan abun kuma sai ya ɗauki hankalin duniya gaba ɗaya. A duk duniyan nan yanzu babu inda babu wannan Bidiyon ko kuma wannan hoto kai ya zama wani katun yanzu. Duk duniya ba inda ba a nuna shi ba, kuma ana ci gaba da nuna wannan abu. Ba ma bidiyon yanzu ake nuna ba, a katun ɗin abun kawai ake ana nunawa. Ana nuna shi addinin Musulunci, har ma ana nuna, ana haɗa shi da wannan fina-finan da ake yi na tarihin annabawa wanda 'yan Shi'a da Yahudawa suke yi. Suna yin wannan fina-finan a matsayin suna nuna wato tarihin annabawa, har da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk ƙarya ne. Wato ba komai ba ne, wulaƙanta addini ne suke yi. Don yanayin yadda suke yi, sun san tarihin, amma idan suka zo kan wata gaba sai ka ga sun karkatar da abun, saboda sun san su musulmai sun san shi, amma kuma wanda ba san musulunci ba sai su ɗauka yadda su ɗin suka nuna haka ne musulunci. Yanzu misali, kalli wato fim ɗin da suka yi na Annabi Musa da Harun da Fir'aun. Da aka zo Ƙur'ani, wa ya ce ya fara jefa abin nan ɗinsa? Kaga Ƙur'ani ta yi Annabi Musa ya ce su su fara jefa igiyoyinsu. Qala bal alqu, falamma alqaw. Kaga ya ce ku jefa, lokacin da suka jefa sai aka umarci Annabi Musa, kai ma ka jefa. Amma duka a fim ɗin da suke yi, Annabi Musa shi yake fara jefawa. Sannan kuma suna siffanta annabawa da siffofi. Kuma kaga abin da ba a so a ce wannan mutumin, wato in ka gan shi kaga annabi, ba a son wannan abu kwata-kwata. Ba a son wani mutum ya siffanta da annabi, balle ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ba aka ce aka hana wani ma ya ce babana ne, Allah ya kori wannan abu. Ka ce ma fa babana ne, Allah ya kore shi ba, balle ma a ce wato a kalle ka a ce kai din ne annabi. Kamar yadda wani limami ya rubuta wani littafi wai saboda girmama shehunsa, a na'ibin limamin masallacin National Mosque, Imam Makari, na gani ai mataimaki ne na uku ko ina rubuta littafi ya kai wa Sharif Saleh, wato ya rubuta tarihinsa a matsayin Sharif Saleh ɗan Maiduguri malaminsa ne, shehunsa ne. Yake cewa wato in kaga Sharif Saleh kaga annabi. To kaga wannan mummunan abu ne.
Shi Makarin?
Eh, littafi guda aka yi masa, ina gani ba kai shekara ba aka yi ca a kansa kwana. To kaga wai shi nan ya girmama shi, wai da kaga Sharif Saleh wai kaga annabi. Kaga wannan abun ai ba ƙaramin abu ba ne ba.
Mabiya bayan su sun yarda ai.
Wannan dama ai su ba haka suke so. Su ai dama sun yadda wannan, sun yadda. Amma yaushe za a ce Sharif Saleh, kalle shi a ce duk wanda ya gan shi da ɗabi'unsa da yanayinsa da launinsa da komai, kawai ya ga annabi? Haba malam.
Ba sun gan shi kamar balarabe.
A haba.
Larabawan ne ma sun ce ai daga can suke.
Za su yi
Sun ce jinin Larabawa ne.
Ba jinin Larabawa ne. A'a.
Allah ya sauke.
Ko ba Ƙureshe ne, ko ba Ƙureshe ne, ba za a ce masa wannan an gan shi an ga annabi. Haba malam. Kaga dai wannan abun bai yi ba. To haka suke wa'annan fina-finan. 'Yan Shi'a sun daɗe suna ɓarna ta hanyar fina-finai. Wallahi wanda suka san musulunci ta hanyar fina-finai, wallahi sun san shi a baibaye, saboda yadda suke gabatar da yaƙoƙi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar, wallahi duka ƙarya ne. Musamman wannan The Message da aka yi na turancin nan, wallahi dukansa ƙarya ne. Ɗan dama wanda Masarawa suka yi, amma su ma ba su kaɗai suka yi, duk da haka 'yan Shi'an sun shigo su, wanda ake kiransa Umar ɗin nan. To wannan shi ma akwai kurakurai wasu wuraren, wato karkatar da abun ake, sai a nuna abun da bai dace ba.
To kaga a cikin fim ɗin ana nuna kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya yi yaƙi, ya yi ta yaƙe-yaƙe, ya yi ta kashe mutane, ya yi ta zubar da jini. Abin da suke nunawa kenan. To sai yanzu ake cewa su wa'ancan sun kashe kuɗi don su me su kaskanta musulunci, amma kuma lokaci ɗaya cikin saƙon 5 Allah ta'ala kuma sai ɗaukaka musulunci. Domin yawanci za a gama an haɗa da irin wannan fina-fina, ɗauko wani ɗan ɓangaren sa kaɗan, sai a ɗauko ɗan ɓangaren bidiyon wannan inda mage ta hau wannan, sai a haɗa su ana ta yaɗawa a duniya. Wa'annan sun yi shekara da shekaru suna ɓata musulunci, sannan kuma sun kashe kuɗaɗensu don su ɓata musulunci. Sai gashi Allah ta'ala kuma lokaci ɗaya ya bayyana wa duniya, kuma duniyan yanzu sun yadda su, kowa ya yadda ya gamsu 100% musulunci addini ne na zaman lafiya, tunda har dabba ta samu wato yanci. To kaga wannan ba abin da za a ce sai godiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ko ina Allah ta'ala yana iya ɗaukaka musulunci. To sai dai kuma su munafukai suna ganin suna yaudaran Allah subhanahu wa ta'ala. Khadi'una Allah, Allah ta'ala ya san abin da ke cikin zukatansu, ya san su tuntuni, ya san abin da suke nufi kafin a halicce su ma. Allah ta'ala ya kaddara wannan din tuntuni, ya kaddara wa annabi zai hijira ya koma cikin su, su masa munafunci, duka Allah ta'ala ya kaddara. To shi yasa Allah ta'ala ce wa ma yakhda'una ko wa ma yukhadi'una, duka abu ɗaya ne. A ruwayar Warshu ana karantawa wa ma yukhadi'una, Hafsu kuma ma yakhda'una, amma babu bambanci ta fuskar ma'ana, duk abu ɗaya ne. Illa anfusahum, sai kawunan su kaɗai, wa ma yash'urun, kuma ba sa ji. Wato shu'ur, wannan kalma ita ce mawaƙi ma ya samu, sha'ir, ash'ar. Wato me yasa ake kiran mawaƙi da sha'ir? Saboda yana jin abubuwan da ba kowa yake ji ba, yana iya hararo abubuwan da ba kowa zai iya hararo su ba, yana iya fahimtar wasu abubuwa da ba kowa zai iya fahimtar su ba. In ka kalli mawaƙi, shi mawaƙi wato kana kallon abu a wata siffa, shi kuma sai ya ɗauko wata siffa ya bashi. Yanzu mu kalli zazzaɓi yadda yake shigowa ɗan adam. Shi kuma Imrul Qaisi sai siffanta zazzaɓi kamar wata budurwa ce, wato wata yarinya ce matsiyaciya wanda take kawo masa ziyara, kuma ba za ta tashi kawo masa ziyara ba sai cikin dare. To shi kaga sai ya waƙe abin, sai ya siffanta shi da yarinya kuma siririya mara ƙiba. To haka ya siffanta zazzaɓi. Kuma kai kaga in ba irin su mawaƙa, yaushe za ka siffanta zazzaɓi da kaza da kaza da kaza? Sai ba ka karanta waƙoƙin ka ga yadda ya siffanta su, abin gwanin ban ƙayi yadda ya tsara su. To shi yasa ake kiransa sha'ir, saboda yana iya wato khayalin abubuwa da ba kowa yake kawo su ba. To su wa'annan ko irin wannan ma ba sa ji a cikinsu, ba sani ba, gani suke kawai su sun yaudari Allah, Allah bai sani ba, Allah bai gane su munafukai ba ne ba, kawai su kadai suka san abin da suka ɓoye a cikin zukatansu, Allah bai sani ba. Amma tuni Allah ta'ala ya bayyana haka na suratul Tauba ta sauko take ta bayani akan munafukai, suratul Munafiquna ta yi ta bayani akan su, ko wani ɓangare na cikin suratul An-Nur ita ma ta yi bayani akan munafukai. Wato kamar suratul Tauba bata gushe ba tana cewa minhum wa minhum wa minhum, can ma ba ambaci sunayensu ba, kamar nan wa minan nasi, can ma wa minhum, aw minan nasi din kenan, wa minhum man yaqulu wa minhum man kaza wa minhum man kaza. Kai a lokacin ba har wato wasu ma daga cikin sun tsorata, gani suke kai saura kaɗan fa ambaci sunayen mu, saura kaɗan a ambaci sunayen mu, saboda minhum din sun yi yawa. Sai Allah ta'ala ce fi qulubihim maradun, wato a cikin zukatansu Akwai ciwo. Fazadahum Allahu marada, sai Allah ta'ala ƙara musu wani ciwon. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakzibun, saboda abin da suke karyatawa. Anan Allah ta'ala ce fi qulubihim maradun, wato suna da rashin lafiya. Me yasa aka kawo aka ce maradun, rashin lafiya? Saboda rashin lafiya, yanzu misali kana lafiya lau, za ka yi aikata komai, amma idan aka turo ma rashin lafiya, wannan rashin lafiyan zai hana ka aikata wasu abubuwa da kake aikatawa. Saboda shi rashin lafiya yana takura abu ne, hana shi aikata wasu abubuwa. To shi yasa sai aka ce a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, wato rashin lafiyar take hana su aikata imani, take hana su yadda da Allah da manzo. To kaga ya zanto me? Ciwo. Haka nan suratul Tauba ta yi wannan, da Allah ta'ala can ƙarshen surar, ya salam, inda Allah ta'ala ce fa zadahum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Kafin haka din akwai magana fi qulubihim maradun, ko fa zadahum Allahu rijsan. Wato Allah ta'ala can ma ya ambaci ciwo, sai ce kuma ya ƙara musu datti akan dattinsu. Wato can ma irin wannan ɗin ne, wato ciwon shine abin da zai hana zuciya ta gane addinin Musulunci, ta gane da'awa, ta tsaya a munafunci. To kaga ai ba ƙaramin rashin lafiya wannan shine ma babban rashin lafiya. Duk wani rashin lafiya ma ƙarami ne, domin duk sauran rashin lafiya yana hana ka ka aikata wasu abubuwa ne, la'alla ma abubuwan lada ne ko kuma abubuwan sabo ne. To amma shi wannan kacokan gaba ɗaya zai hana ka imani ne. To kaga ba abin da ya kai shi muni a wurin rashin lafiya. To shi yasa aka ambace shi da maradun. Fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai wata rashin lafiya. Fa zadahumullahu marada, sannan kuma sai Allah ya kara musu wata rashin lafiya. To anan maradun guda biyu ne, wato rashin lafiya na munafunci da na kafirci sun haɗu sau biyu kenan, domin sun ɓoye kafircin yana ciki, kaga akwai kafirci ke, sannan kuma akwai aikin ɓoye kafircin shine munafunci. To kaga ciwo guda biyu kenan suke da su. Shi yasa Allah ta'ala ce walahum azabun alim, lalle suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakdhibuna, na abin da suka kasance suna ƙaryatawa, suna ƙaryata da'awar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ka karanta gaba? Na'am, sai Allah ya ce
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Na'am. Allah ta'ala ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, idan aka ce musu kassi barna a ban ƙasa, qalu sai su ce inna ma nahnu, mu kadai dai, muslihuna, masu gyara ne. Anan menene al-ifsad, menene fasadi? A wurin Allah subhanahu wa ta'ala duka sabo gaba ɗaya fasadi ne. Allah ta'ala a cikin suratul A'raf yake cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a. Wato kada ku ɓata ƙasa ba'da islahiha, bayan an gyara ta. Anan wato gyara ƙasa shine tabbatar da tauhidi da sunna, korar bid'a da shirka da kafirci shine gyara. A tabbatar da tauhidi a ban ƙasa shine islahi. To Allah ta'ala ce to in tunda an yi haka, kar ku sake dawo da shirka da bid'a da kafirci a ban ƙasa bayan wato an kore shi, ko kuma ku sake dawo da shi. Shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Sai Allah ta'ala wada'uhu khawfan wa tama'a.
Kaga anan kai tsaye sai Allah ta'ala shigo da bauta. Ku roki Allah, ma'ana ku bauta masa shi, khawfan wa tama'a, kuna masu jin tsoro, wa tama'an, kuma kuna masu ƙaunar rahmar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan sai a ce musu kada ku yi barna, mana kada ku yi sabo, kada ku yi fasadi a ban ƙasa. Su kuma abinda suke cewa wasu masu gyara ne. Ta yaya kana barna kana fasadi a ce ka daina, kuma kai ka ce a'a, kai aikin kirki kake yi? Yanzu kalli manyan ƙasashen duniya inda suke tara ma wata ƙasa su yi kace-kace da ita, ko kuma ma idan sun fi ƙarfi ba ma sai sun taru ba, su sanya ta a gaba sai sun yi wuji-wuji da ita, musamman ƙasashen musulmai. Kana taɓa sai su ai wato suna gyara duniya ne, gyara ne suke. Aka ce barna suke, sai a gyara ne suke. Su ba su yadda ba. Wannan wanda suka danne din shine dan ta'adda, shine mai barna. Su ɗin da suka zo suka sake danne shi, su kuma su ne masu gyara. Kaga su kofin har yanzu suna nan ne. To haka Allah ta'ala wato yake kiran wato duk kowane irin sabo wato shine barna a ban ƙasa. Duk wani barnanka da kake tunani, sabo shine babban barna, domin duk abin da ka gani ya lalace a ƙasa, Allah ta'ala ce min bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa, shi yasa muke ganin ba daidai ba, muke ganin fitintinu, muke ganin wato ga dukiya amma kuma ga talauci, ga dukiya a hannun mutane amma kuma ga talauci a wurin mutane kuma a lokaci ɗaya. Wannan kamar a ce ga haske ga duhu ba, ta yaya za su zauna wuri ɗaya? Dole ne a ga abu ɗaya. Me za a gani? Haske za a gani? Anya, sai dai a ga duhu. Ai duhun za a gani, ai talaucin ya fi bayyana. Kuma kana ganin kuɗin, kana ganin kuɗin a hannun mutane, amma me amfanin su? Ba su da wani amfani, tunda majority ba a taimaka wa addinin musulunci ba. Da haka kuɗi ko ba su da amfani, kaɗan ne ake taimakawa. Da haka wato barna da muke yi shi ke jawo al'amura da babu daɗi a duniya, da Allah ta'ala ya tabbatar mana duk abin da kuka gani abin da kuka aikata ne. Kama tudinu tudan, kamar yadda ka aikata haka za a saka maka. Aljaza'u min jinsil amal kenan. Allah ta'ala da ya alƙawari ba zai halakar da mu ba. Ma kana Allah mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya riga ya alƙawari, amma mi sai ya ɗanɗana muku sashen ku kan sashe, ko kuma ya ɗanɗana muku kamar yadda ya faɗa cikin suratul Baqara a can gaba: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali was thamarati wal anfusi was thamarati wa bashshiris sabirin. Dole wannan sai ta faru akan mu, dole, wajibi ne, ka'ida ce. Wato wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ta'ala da ya ce: wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Allah ce: ala, kai ku saurara, innahum, lalle su, humul mufsiduna, su ne mabarnata, walakin la yashkurun. Sai dai ko a cikin su ba sa ji, su gani suke gyara suke, da dai ba sa kawo wannan abin da suke wai barna ce, a gani suke kawai gyara ne. Na sai Allah ce:
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Na'am. Wannan aya wato tana ɗaya daga cikin Da Allah ta'ala da an taɓa bayansa ya mai da raddi nan take. Nan an taɓa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ji daɗi ba, nan take mai da martani. Allah ce: wa iza qila lahum aminu kama amana an-nas, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani. Annasu huna ai ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar Allah ta'ala ya ce, idan aka ce ku yi imani kamar yadda sahabban Annabi suka yi imani, qalu, sai su ce, a nu'minu, shin yanzu ma yi imani, kama amana sufaha'u, kamar yadda wawaye suka yi imani? Kaga a nan sun kira sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wawaye, bayan Allah ta'ala ya tsarkake su, ya ce me, ya siffanta su da wanda suka yi imani, kama amanan nasu. Wato amanan nasu siffa ce, su sahabbai sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma su ashe suna ma sahabbai wani irin kallo dama, suna musu kallon wawaye wanda ba su da hankali. Wannan ɗabi'a ce ta kafiri har kullum ba dama, ɗabi'a ce ta kafiri. Ranar wani fasto ya miƙe yake cewa saboda tsabar sun raina mutane, yake cewa musulmi, wato inyamuri guda ɗaya daidai yake da musulmi 500. A cocin sai yake faɗin wannan. Ka kenan ashe sun maida mu wasu ba mu san komai ba, kawai yadda ka san wasu dabbobi suke kallon mu. Kuma da ka kalli ɗabi'arsu da yanayin da suke gabatar da al'amuransu a cikinmu ne ko a can, wallahi za ka tabbatar haka ne. Domin ka kalla yadda muke kai musu arziki, suke zuwa su ci arziki, amma tare da haka kuma suna kashe mu a wurinsu, suna hana mu matsugunni, suna hana mu komai. Duk abin da ka sani ba su yadda mu yi ba a can. Kuma sannan duk inda ka shiga babu wani ƙauye na musulmi na arewa wanda ba za ka samu inyamuri a gurin ba, babu shi. Kowane ƙauye ka shiga wallahi sai ka same shi, ko dai yana sai da, yana kemis, ko kuma yana sai da robobi ko makamancin haka. Ka'idar su kenan. Kenan kaga wato su sun raina mu, sun maida mu ba komai ba ne ba a cikinmu. Wato gani suke kamar wato sun rinjaye mu, balle kuma can wurinsu, can kam dama ba mu da komai, ko taku ɗaya ba mu isa mu samu ba. Kuma ka kalli ɗabi'arsu, yanzu ka ba shi shago, in ka ba shi shago bana, to kafin shekara ta dawo ya ƙara shi a gaba. In aka ƙyale shi, shekara mai zuwa zai sake ƙarawa. Haka za ga shagon nasa can baya ya maida shi ɗakin kwana. Kayan da ya sa a cikin wancan shago zai ta matso da su. Idan ya ƙara bana, to zai sake matso da su. Sai yana samun ɗakuna na kwana da sito da ajiye-ajiye da komai. Wani wurin ma sai ya lungu na wanka, duk komai sai ya fitar a wannan wurin, zai ta tafiya ne. To dan Allah, in ba wanda ya raina maka hankali, ya za ka ba mutum bakin nan kuma duk shekara sai ya ƙara? Shi yasa ake cewa gaskiyar lamari suna da ɗabi'a irin na Yahudawa. Haka nan Yahudawa, Larabawa suka ji tausayinsu lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu ɗin nan. Larabawa ƙasar Israel suka ji tausayin, suka ce, ai ku daman 'yan uwanmu ne, saboda dukanmu daga tsatso ɗaya muka fito, daga tsatson Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam muka fito. Don haka tunda ku ‘yan uwanmu ne asali, ku zo mu ba ku wuri ku zauna. A nan fa Laraba suka ɗan sanwa wanda ‘yan gudun hijira korarrun, wato sauran yaƙi, suka ɗan gutsutsura musu, suka ba su ka zauna. Suna nan suna zaune, baka tantance ba sai ka ga ɗaya ya kawo mutum uku, sai su zauna a ƙarƙashinsa har su ma su samu gona, domin a wancan lokacin gonaki ne, suna mallakar gonaki.
Wa'annan mutum uku da wa'ancan suka kawo, kowa ƙarƙashinsa nan gaba kuma zai kawo biyar. Haka suka yi har suka taru a wannan ƙasar da ake kiranta Isra'ila. Suka taru, shi yasa ake kiransu ‘'yan kama wuri zauna. Asali ba garinsu ba ne ba, tausayinsu aka ji, saboda sun ɗaiɗaita a duniya, ba su da gari. Inda suke takama ƙasarsu, Kiristoci sun yi wuji-wuji da su, sun kore su gaba ɗaya. To haka suke yi, suna wato idan wani Balarabe ce zai sai da gona, duk yadda za su yi gaba ɗaya wanda suke a nan ɗin da wanda suke a wata ƙasa za su kira su ce to akwai gona da za a saida. Dole za su haɗa kuɗi yasu yasu su sayi wannan gonar. Haka suka yi ta saye, haka suka yi ta saye, haka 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 har suka samar da mai gonaki masu yawa, har suka yi gari. To shine fa suka mamaye gaba ɗaya, suka mamaye ƙasar Laraba wannan dukkan da suka mamaye ta. Masallacin ma suka ce nasu ne. Ka san mutum ya samu wuri ya yi ƙarfi, komai zai ce nashi ne. To haka duk inda suka zauna yanzu, hatta ka je Sabon Gari a Kano, za ka yadda suka mallaki wurare. Idan ɗan siyasan Kano zai je kamfen a Sabon Gari, dattijan za su kira shi, zo kakka mana surutu, ga takarda, me za ka mana in kaci? Ka rubuta alkawari ne kawai, shi ne kaɗai. Amma ba wani wai ka zo ka tada jijiyoyin wuya ka yi ce zan muku kaza, zan yi kaza, su ba su yarda da wannan ƙaryar ba, ko ba garin su bane ba. Wallahi haka suke yi. Wani kansila ne, ciyaman ne, ka je za ka yi kamfe, za su zaunar da kai ne, ba garin su bane ba. To haka nan suna ta samu, wato suna ta faɗi, wurin yana faɗi, yana faɗi, yana faɗi, kullum ƙara gaba suke yi. To haka ɗabi'arsu take, ɗabi'arsu ta yi kama da wa'yancan mutanen. Amma in ba haka ba, ta yaya za ka kalli mutane duk kidahumancinsu ka ce wai mutum ɗaya daidai ke da mutum 500? A ina ka taɓa yin wannan hauka? Ina ma ka ce mutum ɗaya daidai ke da 10? A 500. Kuma a aikace wallahi ka kalla haka ɗin ne a nasu ba, amma suna sai dai kuma akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da tura za ta kai bango. Ba dai manyan arewa su ne kullum suke ba 'yan arewa haƙuri. Manyan 'yan arewa kama daga sarakuna, 'yan siyasa, masu kuɗi, malamai, su ne manyan arewa. To su ne suke haƙurtar da 'yan arewa, domin yadda suke da 'yan iska, yadda suke da 'yan iska marasa kunya, wallahi arewa ko akwai dubunsu. Idan da arewa za a sake su a ce ku je, kai kar ma a ce ku je, a ƙyale su kawai, a ƙi musu magana, wallahi ba su sake yi ba. To su wannan su saboda sun mallaki manyanmu, wato suna musu ladabi da biyayya don su cimma wani burinsu. Su kuma ɗan arewa yana so a girmama shi, su kuma akwai iya yin ladabi, akwai ladabi da haƙuri, suna da haƙuri. Musamman aka ce wani abu na gwamnati za a bi layi a same shi, wala ko sati za su suna bin layi sai sun bi. Amma mu da na je na ga layi ya yi kai haba later, ko sai wata rana ma ba zan je ba, zan bi wannan layi. Amma su za su daure su zauna a wurin, in mata kama a kawo katifa da abinci, Allah za su zauna su kawo. Domin mun gani, in ka je INEC ɗin nan za ka gani. Kafin wannan zaɓen, na rantse da Allah yadda suka tare a wurin nan ko yadda ka san kawai sun maida shi ma gidansu. In ka je layi daga nan, mutum misali a ce mutum 100 ne a gabanka, in ka ƙirga da wahala za ka samu musulmai guda uku ko huɗu a cikin wannan layin, duka su ne. Kwansu da kwarkwatarsu gaba ɗaya suka fito, kuma suka yi haƙuri.
Suka bi wannan layukan sai da suka karɓi wannan katin. Haka suke duk inda suke. Amma akwai lokaci na zuwa. Ubangiji yake cewa idza qila lahum aminu kama amana nasu, ku yi imani kamar yadda mutane sahabban annabi suka yi imani. Qalu, sai su ce, a nu'minu, shin yanzu za mu yi imani, kama amana sufaha'u, kamar yadda wawaye suka yi imani? Allah ta'ala nan take mai da musu martani ce, ala, kai ku saurara, innahum, lalle su, humus sufaha'u, su ne wawaye original, walakin la ya'lamun, sai dai su ba sani ba. Wancan da yake cewa mutum ɗaya shine daidai da 500, to ashe su 500 ɗin su ne daidai da mutum ɗaya na nan, domin suna tutiyar ilimi. Mu kuma yamu yamu ne muke zagin kawunan mu, ba mu da ilimi, kuma ƙarya ne, ƙarya ne. Ba wani wanda zai ce arewa babu ilimi, wallahi ƙarya ne wannan magana. Duk wanda ka ji yana cewa arewa babu ilimi, jahilci ya yi, wallahi rusa arewa yake. Su suna haka ne, su da gida guda, zuriya guda za su amfani da takarda guda ɗaya. Arewa ana haka? Arewa wallahi ni dai abu a fahimta na, yawanmu ne, yawanmu ne shi yasa jahilanmu suna da yawa, masu iliminmu suna da yawa, masu kuɗinmu suna da yawa, talakawanmu suna da yawa. To wannan yawan shi zai sa sai ka ga kamar mami in ka kalle mu gaba ɗaya sai ka ce ma dukanmu talakawa ne. Ta wani ɓangaren kuma in ka kalle mu sai ka ce ma dukanmu gaba ɗaya wato jahilai ne. Sannan kuma in ka je fagen ilimi sai ga gaba ɗayan mu ma ilimi gare mu. Haka in ka je ta fagen kuɗi sai ga gaba ɗaya kamar dukanmu masu kuɗi ne, saboda me? Yawa. Amma ni dai a fahimta ta ba ƙaramar fahimta, amma na ji wasu da yawa manyan mutane har da malamai suna cewa jahilai ne mu gaba ɗaya. Ni kuma gaskiya ban yadda ba, saboda yanzu in aka ce ka nemo babban ɗan boko guda ɗaya a Najeriya, arewa za ka zo. Aka ce ka nemo wato mai kuɗi wanda ya shahara a duniya a cikin Najeriya, arewa ne. Na ɗayansa, na biyunsa, arewa za ka samu. Wanda ya iya turanci na irin na turawa, dukansu a cikin 'yan arewa ake samun su a cikin musulmai. To sannan fa ka sani, su fa wa'annan rubutu da hannun hagun kawai suka iya. Mu kuma mun iya mu yi haka, mun iya mu yi haka, duka fa mun iya guda biyu, amma su guda ɗaya suka iya. Yanzu kai da ka iya biyu, wanda iya ɗaya, kuma a ce wanda iya ɗaya ya fi ka ilimi, dan Allah, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ba. Tilka idan qismatun dhiza, wallahi zalunci ne. Sai dai kawai a ce mu muna da yawa, su kan ba su da guda nawa ne su? Dukansu guda nawa ne? Jihohinsu gaba ɗaya aka haɗa gaba ɗaya ba su kai girman Niger State ba. Kuma yanzu ta tabbata su nawa gaba ɗayansu? Dukansu gaba ɗaya su nawa ne? Miliyan 6. A haɗa gwarawa ne wannan. Haɗa gwarawa ne ba. Su duk ba za su kai wannan adadin ba. To guda nawa ne? Yanzu a cikin wannan adadin aka samu professors 100, mu kuma da yawan mu aka samu professors 500, ba za su bayyana ba, su nasu za su bayyana saboda su kaɗan ne, za su bayyana. Yanzu ka duba irin ƙasashen Laraba, irin su Qatar, irin su Kuwait, sai ka same su gaba ɗaya mutanen su miliyan 3, miliyan 2.5. Sai ka ga a duniya ana kallon su masu kuɗi, suna da rijiyoyin mai. To amma su mutum nawa ne? Yanzu misali a ƙasar gaba ɗaya tare da kuɗinsu, mu ɗunguma gaba ɗaya 'yan Najeriya da ƙwanmu da kwarkwata, mu je mu sauka a wannan ƙasar a kan wannan dukiyar, wallahi dukiyar mu ko rana ɗaya ba za ta ishe mu ba saboda yawan mu. To wani lokaci in ka hangi wani abu sai ga kamar wato yana da yawa, ko ba yawan ba ne ba. Ba su da wani ilimi, wallahi mun fi su ilimi, Allah mun fi su ilimi. Kawai dai irin wannan dai su dai suna da haƙurin bin irin wannan abubuwa su je su samu, mun yarda da wannan. Kuma wannan ma Allah ta'ala ya nuna mana, wa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir.
Kuma in ba ku aikata irin wannan abin da suke aikatawa ɗaiɗaikunsu, ba zai zama fitina a gare ku. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya taimake mu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Na'am. Ubangiji yake cewa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da wanda suka yi imani, qalu amanna, sai su ce sun yi imani, su munafukai yanzu kuma. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan kuma suka keɓance da manyansu, shayatinihim a nan wato ana nufin manyansu ko shugabanninsu, qalu sai su ce inna ma'akum, lalle mu muna tare da ku, innama nahnu mustahzi'un, lalle mu wato muna musu isgilanci ne, muna nuna musu muna tare da su ne, amma kuma ba ma tare da su. To har yanzu dai siffofinsu ne, daga suna nuna maka su kuna tare, amma me in ka je can ba ku a tare, kwata-kwata ba ku a tare da su. Amma sai su nuna su sun yi imani, sun yarda da kai 100% komai da komai, amma fa me a can ƙasa kuma ba haka ba ne ba. Wato lafazin wa iza khalau, keɓantuwa, wato idan suka zo cikin muminai sai su ce mu musulmai ne, ‘yan uwanku ne. Amma me idan wa'ancan manyan suka ce me ya kai ku cikinsu, ya muka ga kuna faran-faran kuna raha da su, shin kuna cikinsu ne yanzu? Su ce a inna ma'akum, mu muna tare da ku ai, ba ku gane abin da muke a cikinsu ba, inna ma nahnu mustahzi'un, yaudara ne muke musu dan mu samu mu cimma burinmu da muke so. Wannan ita ce ɗabi'ar arnai duk inda yake, duk inda suke haka ne. Ya yadda ya durƙusa har ƙasa, ya yadda ya wulaƙanta kansa don ya samu wani abu a wurinka, in ma shugabanci ne, in ma mene ne, ya yadda ya komai ya ka gan shi a wulaƙance. Shi yasa ofisoshi za ga yadda suke ladabi, za ga musulmi ba sa irin wannan ladabi, saboda su kuɗi shine abun bautansu. Kai ko musulmi, Allah shine abun bautanka. To don haka girmamawarku ba zai zama ɗaya ba, wallahi ba zai zama ɗaya ba. Su wannan iya juhud aimanihim ne, iya girmama da za su saboda su samu abin da suke so na rayuwar duniya. Duk wanda ya zanto babba ya sani idan yana da ofis, yana da yara, wa'annan dole za su fi ladabi da biyayya. Domin duk magana da za su yi sun sunkuya, in miƙowa za su yi sun durƙusa, in meye za su yi sai sun duk dai sai sun kaskanta da kawunansu. Amma za ga wani watakila ɗan uwanka da zai zo kawai ya miƙa ma. To za ga irin wannan kai baka ji daɗinsa ba. Wancan da suke, ka san shi ɗan adam har kullum, musamman in yana da mulki ko kuɗi, yana so a kambama shi, a girmama shi. Kuma shaiɗan ne yake zuga shi, saboda Allah ya ƙi wannan abu, shi kuma shaiɗan yana son wannan abu, shi yasa sai ya rinka zuga shi a cikin zuciyarsa da wannan ba to yadda yake bani ba, hannu ɗaya, hannu kaza kaza kaza, ko sun kuya, amma wancan in ya zo kaga yadda yake mu a zuciya fa. Amma to sai ga kana kyautata musu har ta kai ta kawo maka bar wa'annan, duk abin da wa'ancan suka kawo sai a yi musu. Haka nan suka samu wurare da yawa, hatta mallakan filaye da menene da gidaje da suka yi Abuja da Arewa, duk irin wannan ne, ladabi da suke wa manya ne. Da haka dai in mun gane ayoyi an karanta su akan wa'ancan munafukan farko, amma yanzu kuma ga sun sauka akan wa'annan wanda kuke tare da su. Allah ta'ala datar da mu, Allah kiyaye mu. Ina ganin za ku dakata a nan, yau mun yi tazarci. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala tara mu cikin lada, abin da na yi kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake da ku gaba ɗaya. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.